Barka da zuwa tashar tsakar gida. Momee Gombe da Aisha Najam sun tsallake hatsarin jirgin sama. Iya Zango ta fara ta ƙare. M Inuwa ya sauke nauyi. A jiya an kusa jin mummunan labari a masana'antar Kannywood bayan da jaruman Kannywood da dama suka tsallake rijiya da baya a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano. Tun da fara dai an ga Momee Gombe ta wallafa wani ɗan gajeren bidiyo nata a filin jirgin, inda ta saka alamar hoton jirgi da ke nuna tafiya za ta yi, inda ake taimaka fatan sauka lafiya da addu'o'in fatan alkhairi. Haka zalika an ga Garzali Miko ya wallafa hotonsa tare da producer Nazir Dan Hajiya a cikin jirgi, gami da rubuta a ci gaba da fafutuka tare da abokina Nazir Dan Hajiya cikin harshen Turanci. Jim kaɗan da wallafa wannan hotuna, sai ga wani bidiyon Momee Gombe ta wallafa ita da Aisha Izzar So da Fati Zinariya cikin tashin hankali suna yi wa Allah godiya da addu'a Allah ya ƙara kare su da kuma roƙon masoyan su ci gaba da musu addu'a. Allah ya sauke su daga jirgin lafiya.
Mutane, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya ku ci gaba da cewa mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya.
Momee Gombe ta ƙara da rubuta cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Allah. Ubangiji Allah ka daɗa kare mu a tafiyarmu da dawowar mu. Ubangiji ka ci gaba da ba mu kariya. Muna godiya sosai da Allah ya kuɓutar da mu akan iftila'in jirgin sama. Allah ya kare mu, Allah ka ci gaba da kare mu. Jaridar Daily Trust ta rawaito musabbabin wannan matsala wanda ta tada hankalin fasinjojin da ke cikin jirgin, wanda cikinsu har da sarkin Kano Aminu Ado Bayero. An rawaito cewa jirgin na Max Air mai lamba VM1645 wanda aka rubuta zai tashi ƙarfe 1:30 na rana ya yi jinkirin minti 30, kana da ya tashi bai fi minti 10 bai fara layi a sararin samaniya, wanda hakan ya tilasta wa jirgin juyowa filin jirgin ya sake sauka. Da fara an yi tsammanin injin jirgin ne ya samu matsala, sai dai wani daga cikin fasinjojin jirgin ya tabbatar da cewa karo aka yi da tsuntsu, abin da ake kira da bird strike, inda matukin jirgin ya juyo ya dawo filin jirgin, aka kuma gyara shi, aka ɗaga lafiya, aka sauke fasinjoji a Abuja lafiya. Wannan matsala ta karo da tsuntsu kan faru da jirage da dama, inda manyan tsuntsaye kan shiga cikin farfelar jirgi, wanda hakan kan iya lalata fankokin. Wanda hakan ne ya faru da wannan jirgi. Shiga tsuntsun ya nuna cewa fankar jirgin ta samu matsala, wanda hakan ya sa matukin jirgin ya dawo da jirgin, aka canja wata aka kuma tashi lafiya, aka kuma sauka a Abuja lafiya. Ga wanda ba saba ganin irin wannan ba, hakan ya tashi hankalinsu, amma ba wata babban matsala ba ce, in ji shi. Da fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba. Abin da Hausawa ke cewa ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. A yanzu haka dai an ƙara rufe shafin Adam A. Zango a karo na huɗu, wanda ta tabbata cewa da gayya ake rufe jarumin shafi, kamar yadda aka yi tsammani. Duba da yadda ake bin sa akai-akai ana rufe masa shafi da shafukan makusantansa. Sanin kowa ne yadda shafin ke bawa jarumai damar isar da saƙo ga masoyansu, musamman irin wannan lokuta na shagali, inda suke tallata wasannin da za su yi a bukukuwan sallah. Wanda sanin kowa ne yadda jarumin ke gudanar da wasanni, yake kuma wallafa bidiyon irin nasarorin da ya samu da tarin jama'ar da ya tara, wanda ga dukkan alamu hakan ne ba a so a gani. Amma duk da hakan dai, jarumin yanzu haka yana garin Kano inda yake gudanar da wasannin sallar tasa. Wannan lamari yawan mabiyan Adam A. Zango zafi, inda wani rubutu da kaninsa Kebi Zango ya kwafo daga wani dan uwansa mai suna Rabi'u Zango ya ɗauki hankula, inda yake nuna damuwarsa kan wannan takazubar da ake wa yayan nasa, inda ya rubuta cewa shi fa ɗaukaka shi ba Instagram ya samu ba, ballantana ku ce idan babu Instagram za a daina jin shi. Idan ka tara masoya 110 ne suke Instagram, hasada ya riga ya ci zuciyarku, kuna ganin idan ba shi wani abu za ku samu? To wallahi ko ba shi haka za ku dawwama, saboda dama Allah ya haka za ku ƙare. Kun buga ta ko ina kun ga ba riba, kun dawo ta nan, to nan ma haka za ku yi haƙuri. Yana tare da Allah, ku kuma kuna tare da Instagram, sai mu ga wa zai ci riba. Kuma duk wanda ya jawo shi wannan maganar da ne ya ɗau mataki, idan bai ɗauka ba ya dake hancin uwansa. Wasu kuwa daga cikin masoya zangon hotunansa suka dinga wallafawa da maganganun nuna rashin jin daɗi irin tukun da ake masa, yayin da wasu suke wallafa wata waƙar Nura M Inuwa da ya taɓa yi masa kan yadda yake fama da maƙiya.
Da ɗan shiru. Makiyin zango ƙaryar ku ba za ku kai shi kasba in rabu.
Zai koma. Masu magana sun ce da sanyi yaro ke girma. Zango yadda ka tasa mahasada ba sa so ba. Makiyan izan ƙaryar ku ba za ku kai shi kasba in rabu ya nufa. Nan gani nan ƙyale wa shago da ɗan shirma. Farin wata shakallo.
Kawai yanzu dai Adam A. Zango bai ƙara bayyana wani sabon shafi da ya buɗe ba, wala Allah sai ya huta tukunna ko kuma sai ya sake sabon shiri. Domin ga dukkan alamu masu yi masa wannan kutun gwila a shirye suke, da fatan Allah ya ɗora shi a kansu. A nan kuma mawaƙi Nura M Inuwa ne ya saka dubban masoyansa a cikin farin ciki sakamakon sakin kundin waƙoƙinsa da aka kai ruwa rana a kai tsawon shekara 2 kenan. Wanda idan ba ku manta ba, akan sakin wannan kundi har zanga-zanga masoyansa suka yi masa, kuma ya sha alƙawari yana kuma bada haƙurin rashin cikawa. A ƙarshe dai a wannan sati alƙawarin ya cika, ya sauke nauyi. Mawaƙin ya saki kundin nasa ne a kafafen intanet, inda ya fara sakin waƙoƙin ɗaya bayan ɗaya a dandalin YouTube. Inda kawai yanzu ya saki waƙoƙin kundin Ni da Ku guda 15. Kana yanzu haka yana sakin waƙoƙin Lokaci, inda ya saki guda 12. Har ila yau ya bayyana sakin kundin a manhajar Audiomack. Daga jihar Kaduna kuwa, a yayin da gwamnati da 'yan kwadago ke sa tuka tsakatsi kan batun koran ma'aikata da gwamnan yayi, inda ta kai ga musayar yawu da nuna yatsa tsakanin gwamnan jihar da shugaban ƙungiyar kwadago, inda ake zanga-zanga da ɗauki ba daɗi da 'yan kwadagon da kuma wasu 'yan ta'adda da aka bayyana cewa gwamnati ce ta ɗauki nauyin su. A wani gefe, wani labari ne mara daɗi ya karaɗe shafukan sada zumunta daga jihar Kaduna na wata karamar yarinya da aka yi mata fyaɗe aka kashe ta mai ƙarancin shekaru. Wanda muka ci karo da wani sautin murya da ke bayyana yadda wannan ɗanyen aiki ya faru.
Wallahi wata yarinya ne just 5 years getting to 6 years a Maraban Jos, a Zaria Road sunan layinsu. Jiya around 4 4:30 tana wasa da yara a tsakar gida, suka yi advancing suka je zaure, sun kai su 9 ko fiye da haka suna zaune suna wasan su. To based on that sai kawai ba a ga guda ɗaya ba, kuma ba a ma lura ba, ka san parents su ma. Kawai ba a ganta ba kuma ba a sani ba, sai da magariba ta yi ba ta dawo ba. Irin ƙarfe 7 ya yi still ba a ganta ba. Da suka ga an idar da sallah, duka yara dai kowa ya nufi ɗakin maman. Shine lokacin ne fa aka fara neman ta. Da aka fara neman ta ana ta leƙa maƙota, no any information. Around 8:30 haka, yaran da suka je nima a can gidajen kakanni haka suna dawowa, sai suka ga kawai an yadda wani abu a tsakanin gida da gida a bayan layi, jikin gidan iyayenta aka dawo da ita aka yadda ita. Sai suka ga mutum biyu, wai da gajere da dogo, duk sun sa baƙin wando ɗaya da jan riga, amma ba su ga fuskan mutanen ba. Sai mutanen suka kashe musu ido da torchlight, ka san ba wuta a gari jiya, blackout ɗin nan. To kawai da sai yaran suka gudu suka zo gida suka faɗa, ko da aka je sai aka ganta a ƙasa a kwance cikin jini ta bayanta. So sun yi raping ɗinta, wurin ya buɗe sosai ma mutum zai iya hangen wurin, amma ba su taɓa ta ta gabanta ba, ta anus suka yi defiling ɗinta, defilement. To sai aka dawo da ita, police suka ji labari suka zo, parents ɗin suka ce tun da wai ba an ga perpetrators ɗin ba ne, su sun yafe, ba za su yi case ba. To shine sai wani ya kira ni, Allah ya sa na san su, na ta persuading ɗin su tun 11 har 1 o'clock, sannan suka ce sun yadda dai in na zo za a ba da gawan. Na ce to na yadda, ni su bani. Aka karɓi gawan muka kai Barau Dikko ta kwana. Yau da safe mun je maganan strike ɗin nan, 'yan labour sun zo sun rurrufe gurin. Haka muka yi ta zama ga mutane sun taru na maganan jana'iza, kuma ka san mutanenmu da maganan jana'iza. To haka dai Allah ya taimake mu, wani Dr. Ayuba shine ya yi postmortem examination ɗin, ya duba ya tabbatar da cewa akwai rape, kuma har ya samu gashi na ɗan adam a anus ɗinta. So an cire gashin an ajiye a lab, ana jiran ran da Allah zai sa a kama su, sai a yi DNA da gashin jikinsu da na wannan wanda aka samu a cikin anus ɗinta. Sannan kuma kamar strangling ɗinta suka yi, sun matse mata baki, akwai ciwo a nan wurin wuyanta da kuma bayan kunnenta, an matse an rufe bakin, bakin ma akwai ciwo. Kamar an matse ta ne kawai ta suffocating ta rasu after maganar rape ɗin.
Amma mu muna zargin kamar kila ta gane su ne, shi yasa in most cases in sun gane yaran, sun gane su ne suke kashe su. In around 6:15 ɗin nan aka mata jana'iza. Yanzu nan na shigo gida daga Maraban Jos, ko aje jakana ban yi ba. Wannan dai in brief shine abin da ya faru. Sunan yarinya Amina Idris, shekarunta 6, kuma wanda suka yi perpetrating ba a gansu ba, but police suna nan suna investigating. Wannan bayanin ma da na gaya maka na maganan yaran da suka gansu ɗin nan, volunteers ne wanda ana nan ana neman su, kar abin da ya faru a Kurmin Mashi ya ta maimaita kanshi. An yi guda ɗaya ba a kama su ba, after 4 months suka ƙara yin similar kisa suka yar a makabarta. So dole ne ya zama mutane sun zama vigilant a kai.